Babansu salihin bawa ne. Kenan in ka kasance mutumin kirki, wallahi ko ka mutu zuriyanka ba za su tozarta ba. Wallahi Allah zai kawo wani da zai taimaka musu su tashi. Da kar ka tuna cewa ana ce ka taimaki maraya, ka tallafa mai, kana ga kaman ayin ka ɗibi dukiyanka ka taimaki maraya kai yayi, to ‘'ya'yanka fa? To tukuna ka tambaye kanka, wa ya baka dukiyan ya hana shi wancan? Wa ya kashe baban wancan kai ya baka? Kai baka wannan tambayan? A matsayina, a matsayinka na musulmi, marayu nawa suke ƙarƙashinka? Akwai maraya ɗaya? Wani ma fa ɗan uwanka ne, uwanku ɗaya ubanku ɗaya ya mutu, amma ka bar 'ya'yansa suna wahala, kai naka kuma ka ɗaure su a jikinka. A makarantar ma private school suke, ba ma ba abin nan public school suke ba, suna private school ne, ko ba haka ba? Kana biya musu a kudan kuɗi, wasu suna Nile University, wasu suna ina university, ba ka masa ka ce akwai strike, kai ba za ka kai 'ya'yanka ba, a ɓata musu lokaci, ko ba haka ba? Amma ga 'ya'yan ƙaninka da ya mutu, ga 'ya'yan wanka da ya mutu ya bar su, ce to ai na ce masa aure aure da yawa, wallahi ya mutu ya bar 'ya'ya huɗu, mata huɗu, 'ya'ya 25, ina zan iya? Ayya, bawan Allah, ya fi maka a ce wanka ko ƙaninka mazinaci ne, ko gara ya yi aure ya zubo maka, kuma kai sai Allah ya bulbulo da dukiyan family din ta hannunka, sai ka riƙe. To riƙe, kar ka taimaka. Dukiyar na waye? Allah ne ya baka ko? To zai iya karɓa, sai duk da ‘ya'yanka da ‘ya'yan wancan ɗin duk sai su zama ɗaya. Shi kenan ai. Ba inda sadaka ko kyauta ya rage dukiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaka ƙara dukiya take yi. Kuma duk wanda ka taimaka da zai taɓa mantawa ba. Kai da ake ce ka taimaki maraya, ce to a ni na tsaya ina taimakon wasu, ni na wafa. To ka ji tarihin mutanen kirki, za mu ba da guda ɗaya. Ubansu ya mutu, da ubansu ya mutu kuma ya rufe, ya tone ƙasa, ya zuba musu dukiya, dukiyarsa na ƙarƙashin ƙasa. An yi ya zo sai ya katanga kuma a kai, ko sai ya katanga a kai. Baya abin da ya faru ya faru tun daga shigansu jirgi da zuwa su ya kashe wani yaro, kyakkyawan yaro ko? Aiki na ƙarshe sun zo wani gari, suka bukaci a ɗan ba su masauki, jama'an garin suka ƙi. Za su fita gari, wannan ba Allah sai ga wata katanga ta sunkuya saura kaɗan ta rushe, sai ya sa hannu da izinin Allah sai ya miƙar da ita ta tsaya don kar ta rushe. Annabi Musa ya ce, a akar makallahu, wannan aikin da kai mutanen nan su ki sauke mu, kuma ka zo ka yi musu wannan aiki, wallahi a biya mu, a biya kawai, mu ba za mu yi aikin banza ba. Kaga wannan ɗabi'a, hatta annabi ka ji abin da yi, ɗabi'a na ɗan adam kenan. Ɗan adam ɗabi'an mu kenan. Shi ƙoƙari yake abin da ka yi mai shi mai rahama irin yadda ka yi masa. Wannan shi ne, ko ba haka ba ne? To kar ka yi mamakin ka yi wa wani shi ma ya rama irin abin da ka yi masa, ka ce tab, to bai ba ni uzuri, to annabin Allah ma yaya, kai kuma waye? Ko ba sai a hankali. Amma me yafiya ko? Amma me ya karantar da shi? Ya ce wannan tambaya ce, kar ka manta a ƙa'idanmu na zamana a matsayina na malaminka, a matsayinka na almajirina, na ce duk abin da na yi kar ka tambaya, duk abin da ka ga na yi kar ka tambaya. Ka tambaye ni a jirgi, na ce ma kar ka sake, ka ce in baka uzuri, na baka. Ka zo na kashe yaro, ka sake tambaya ta, har ma kana tuhuma ta zan kashe yaron da bai balaga ba, bai da ma laifi. Yanzu kuma na tada katanga, kuma ka ce wai kafi ni sanin mu nemi kuɗi su biya mu ne?
Ni na ɗaga, kai ka ɗaga, ai ni na ɗaga. To kaga wannan shine ƙarshen zamana da kai, za mu rabu, don ba zan iya tafiya da kai ba, don duk ka rusa ƙa'ida ko? Mahallin shahid shine ya ce zan baka labarin abubuwan duk da na yi. To mu zo na ƙarshe. Ya ce za katangan nan da na ɗaga, ya ce to a ƙarƙashin katangan na Allah ban labari cewa akwai taska da uban yaran gidan nan ya mutu ya bari, yaran nan kuma ƙanana ne. Idan katangan nan ya rushe, arzikin nan zai bayyana, ƙarshe duk za a wawashe a basu cikin talauci. Lokacin rushewa ko fitowan wannan arzikin bai ba, saboda ba su kai lokacin da suka mallaki hankalinsu ba. To shi yasa Allah ya bani umarnin ɗaga katangan don ta koma daidai, don kar abin ya bayyana. Saboda ka san me yasa? Babansu salihin mutum ne, mutumin kirki ne. Kun ga muhallin shahid kenan? Babansu me? Wa abuhuma saliha, babansu salihin bawa ne. Kenan in ka kasance mutumin kirki, wallahi ko ka mutu zuriyanka ba za su tozarta ba. Wallahi Allah zai kawo wani da zai taimaka musu su tashi. Don kar ka tuna cewa ana ce ka taimaki maraya, ka tallafa mai, kana ga kaman ayin ka ɗibi dukiyanka ka taimaki maraya kai yayi, to ‘ya'yanka fa? To tukuna ka tambaye kanka, wa ya baka dukiyan ya hana shi wancan, wa ya kashe baban wancan kai ya bakka? Kai baka wannan tambayan? A matsayinka na musulmi, marayu nawa suke ƙarƙashinka? Akwai maraya ɗaya? Wani ma fa ɗan uwanka ne, uwanku ɗaya ubanku ɗaya ya mutu, amma ka bar ‘ya'yansa suna wahala, kai naka kuma ka ɗaure su a jikinka. A makarantar ma private school suke, ba ma ba abin nan public school suke ba, suna private school ne, ko ba haka ba? Kana biya musu haƙudan kuɗi, wasu suna Nile University, wasu suna ina university. Ba ka masa ka ce akwai strike, kai ba za ka kai 'ya'yanka ba a ɓata musu lokaci, ko ba haka ba? Amma ga 'ya'yan ƙaninka da ya mutu, ga 'ya'yan wanka da ya mutu ya bar su, ce to ai na ce masa aure aure da yawa, wallahi ya mutu ya bar 'ya'ya huɗu, mata huɗu, 'ya'ya 25, ina zan iya? Ayya, bawan Allah, ya fi maka a ce wanka ko ƙaninka mazinaci ne, ko gara ya yi aure ya zubo maka, kuma kai sai Allah ya bulbulo da dukiyan family din ta hannunka, sai ka riƙe. To riƙe, kar ka taimaka. Dukiyar na waye? Allah ne ya baka ko? To zai iya karɓa, sai duk da ‘ya'yanka da ‘ya'yan wancan ɗin duk sai su zama ɗaya. Shi kenan ai. Ba inda sadaka ko kyauta ya rage dukiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaka ƙara dukiya take yi. Kuma duk wanda ka taimaka da zai taɓa mantawa ba. Har yau maganar da muke da ku a yau, tun 1989 zuwa 2004, ah sorry, subhanallah, 1998 zuwa 1994, sorry, 1989 ko zuwa 1994, mukan fita daga garinmu zuwa baki, a bakin hanya muke, inda muke karatu a science school Jalingo, kamar daga nan zai kai kaman Zuba. To ba ma iya zuwa da kafa, sai mu fito bakin hanya. Akwai motoci na haya da suke cikin garinmu. Duk wanda ya fito ya hau hanya, in zai ta Jalingo sai ya tsaya ya ɗauke mu. Wani kuma da ya zo yana kallon hanya ko sai ya haka, sai ya wuce mu. Shekara nawa nake baku labari yanzu, har yanzu ina kallon su, masu yi mana haka su wuce, da masu tsayawa su ce ku zo mu tafi. Har yanzu ina kallon su, har yanzu ina kallon su a cikin zuciyata, kuma ina da kyakkyawan manufa akan su. Duk abin da kai ma, in dai dan adam ne, baya mantawa.
Alheri kai masa bai mantawa, haka in kai mai sharri baya manta. Malamin da yake kwaɗe ka da duka makaranta tun a firamare, ka san shi har yau, kana shekara 60, 70, ko baka san shi ba? Lokacin da ka tafi secondary school, kana sauka da ɗan me mattress ɗinka ko ɗan katifanka da ɗan bokitinka da ɗan vaseline ɗinka da ɗan sabulunka, kana ajiye bokiti. Lokacin da aka allocating maka gado a hostel, kana isowa hostel kana ajiyewa, sai ka ga wani ya sai ce, "Kai, zo, ɗau bokitin kan nan ka je ka ɗebo ruwa ka kawo." Ko ba haka bane? Kana ɗebo, ya ce, "To, ajiya gindin wancan itacen, ka wanke itacen nan ta soso da sabulu kuma ka shafa mai mai." Ko ba a yi? Kuma dole kai. Kana manta wannan mutumi da ya ma wannan? Ba gashin na faɗa ba. Ko a ce ka buɗe jaka, duk biskit da yake ciki sai su kwashe, ce je ka ajiye wancan drawer, naka ne fa, amma sai ka nemi izini ka ci. Su kuma za su yi ta ɗauka suna ci. Allah ya gafarta musu. Ba za ya za ka yi kamanta? Har yanzu ina tunanin wanda ya ɗauke ni kaman abin nan ya zama mai gidana a makarantar secondary school a boarding, bai bari a taɓa ni. Ya ce duk wani ɗan kaza kazan da ya taɓa ka zo ka gaya mai, ai kowa ya san ni a makarantar nan, ni ma kaza ne. Sai na samu lahiya, kowa sai dai harare ni, kuma su ne na ƙarshe, ba wai a baya suke ba, balle a ce ai za su fita, in muka zo mu kuma za ka gane kurenka. Zuciya dai ya tsinke, don na san akwai na bayansu wanda in na zo la'alla abin nan. To ka san kuma kowa yana tsoron taba ustazu, ko da zaran kaman ne addini kana dan taba almajirci, to ana tsoron taba ka. To kun ga duk abin da aka yi maka na alkhairi, wallahi ba za ka taɓa manta ba. Haka aka yi ma na sharri, ba za ka taɓa manta ba. So da haka wayannan marayun, kamar yadda muka yi bayani, daga ciki akwai alkawari da Allah ya ɗauka tsakanin Banu Isra'ila da Allah cewa kar su bautata ma kowa sai Allah, su kyautata ma kuma iyayensu, su kyautata ma makusanta. Makusanta